Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko mu so bayyana muku da cewar a yau ɗin nan ne Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da wata tawaga ta wakiliyar ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya domin cimaka da noma, Madama Bintiya Stefan, wace lokacin da ta gana da manema labarai, wannan jagoran ƙungiyar FAO a ƙasashen yammacin Afirka ta ce sun gana ne da Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine domin isar masa da godiya ta musamman ga hukumomin ƙasar Niger dangane da wato faɗika tashin da suke yi da kuma gudunmuwar da ƙasar ta Nijar ta zubawa hukumar ta FAO domin nuna goyon baya da kuma haɗin kai ga ita wannan hukuma. Kana da nuna shirinta na tabbatar da kuma cika alƙawuran da ita ƙasar Nijar kinta ɗauka. Ta wani ɓangaren kuwa, wato Madama Bintiya Stefan ta ce kuma wato sun gana da firaminista domin samun shawarwarin shi da za su taimaka sosai a fannin da ya shafi ayyukan sarrafe-sarrafen cimaka a nan ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, ita wannan hukuma ta FAO a tsaye take tsayin daka, in ji ta, domin taimakawa ƙasashe mambobinta domin yaƙi da duk wani ƙalubale da ke iya kawo tangarɗa a fannin da ya shafi harkokin noma a ƙasashen daban-daban. Haka Fira Minista ya bayyana ma wannan tawaga manya-manyan ayyukan da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, musamman ayyukan da suka jibanci wato gandari, wanda FAO a shirye take domin taimakawa ƙasar Nijar a wannan fanni, domin ba ta damar samun albarkatun noma na tsawon shekara ba tare da an samu wani tsaiko ba, domin bunƙasa albarkatun noma da kiwo wato a ƙasar. Haka kuma mu bayyana muku da cewar Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawar a yau da sanfin safiya da wata tawaga ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato AES, wacce ke kumshe da ministocin da ke kula da tattalin arziki na ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar Mali, wanda ke tare da takwarorinsu masu kula da ma'adanai na waɗannan ƙasashen biyu na yankin Sahel. Sai kuma masu kallonmu da sauraronmu, mu bayyana muku da cewar daga nashi waje ministan da ke kula da al'amuran noma da kiwo, Minista Muhammad Alhaji Usman, tare da wakiliyar hukumar da ke kula da cimaka ta duniya wato FAO, sun kai wata ziyara a ofishin INRAN da kuma Labocel dangane da wata kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin hukumomin ƙasar ta Nijar da ita wannan hukuma ta FAO. Fati Bubakar Ada ta ƙara mana bayani.
Ministan Noma da Kiwo Colonel Mamman Alhaji Usman tare da rakiyar wakilan ƙungiyar nan ta FAO wanda suka kawo ziyarar aiki a ƙasar ta Nijar sun kai ziyarar aiki a ɓangaren ma'aikatan nan ta INRAN da kuma ɓangaren cibiyar bincike na ɓangaren irin noma da kuma dabbobi da ake kira da shi Labocel domin gani yadda suke tafiyar da ayyukan nasu. Ko ina suka je sun tsaya sako da lungu domin gani cikin halin da waɗannan wuraren suke tafiyar da ayyukan nasu. Labocel ita dai take kulawa da ɓangaren bincike na ɓangaren iri da kuma lafiyar dabbobi. Bayan da ya kammala wannan ziyarar, minista mai kulawa da harkokin noma da kiwo na ƙasar ta Nijar, Colonel Mamman Alhaji Usman, ya tofa albarkacin bakin sa, ya ƙara da cewa dai kun san cewa tare da ku mun yi zama na tattaunawa na tsawon kwanaki guda 2, kuma kun ga cewa wuraren da muka ziyarta tare da ku na wakilan ƙungiyar nan ta FAO. Kun ga sako da lungu wanda muka duba, tunda za ku taimakawa da ɓangaren kayayyaki da kuma abubuwan da ya kamata a yi amfani da su a wannan wurin. Inda ya kai godiyarsa da kuma sunansa ya kai godiyar magabatan ƙasar ta Nijar Inda ya ƙara da cewa tare da ku mun yi wannan ziyarar, kun ga yadda wuraren suka kasance kuma ayyukan da muke da buƙatar yi wanda za mu yi domin ƙara ƙarfafa harkokin noma da kiwo a ƙasar Nijar. Wakiliyar ta FAO a lokacin da take jawabin nata, Bintiya Stephen Tikaya, ta ƙara da cewa wannan ziyarar aiki da muka kawo a ƙasar Nijar ziyara ce wadda za ta taimaka muna a cikin tafiyar ayyukan namu. Ta ce ƙungiyar nan dai ta FAO za mu taimakawa daidai hininmu da kuma abin da Allah ya hore muna domin mun zamanto abokan hulɗa tsakaninmu da ƙasar ta Nijar. Taimakon da za mu yi shine za a taimakawa a ɓangaren gudanar da aiki, musamman ma a ɓangaren Labosel da kuma kayayyakin aiki wanda za a yi bincike da su na ɓangaren cimaka da kuma dabbobin. Inda ta ƙara da cewa mun gani mun ƙaru da ƙasar Nijar game da wannan ziyarar aiki da muka kawo. Mu ma za mu saka iliminmu, ƙoƙarinmu, ƙarfinmu domin gudanar da aiki kafaɗa-kafaɗa da ƙasar ta Nijar. Inda ta ƙara da cewa ta gode ma gwamnatin ƙasar ta Nijar. A taƙaice dai an kammala wannan ziyarar aiki wanda wakilan ƙungiyar nan ta FAO da kuma minista mai kulawa da harkokin noma da kiwo na ƙasar ta Nijar wanda suka kai wurare biyu a ɓangaren ma'aikatan nan ta INRAN da kuma ɓangaren cibiyar nan ta kulawa da harkokin bincike da ake kira da ita Labosela.
Sai kuma mu bayyana muku da cewar daga nata waje, shugaban asusun haɗin kai da ceton ƙasa, Madama Raki Musa Jarmakwai, ta kai wata ziyara a ofishin wannan proje na FAFPA da ke fafutuka domin ganin wato ya horar da matasan ƙasar Nijar a fannonin da suka shafi aikin hannu da sana'o'i daban-daban. Inda a sakamakon wannan ziyara da ta kai aka samu wato wata matsaya ta kulla wata yarjejeniya tsakanin Proje FAFPA da asusun haɗin kai da ceton ƙasa. Fati Bubakar Ada ƙarin bayani.
Ziyarar aiki wadda shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP ta kai, Raki Musa Jarmakwai, a ɓangaren Projen na FOFPA, proje ne wanda yake kula da bayar da horo da matasa akan fasahar ayyukan hannu da kuma dogaro da kai. Shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa, Raki Musa Jarmakwai, tare da tawakan nata sun fayyace ma ma'aikatan nan na Proje in FOFPA yadda suke tafiyar da ayyukansu da kuma tattara kuɗaɗe na ƙasa da kuma manya-manyan ayyukan ƙasa da ake yi da su. Bayan kammala jawabi wanda Raki Musa Jarmakwai ta ma ma'aikatan nan na ma'aikatar Projen na FOFPA mai kulawa da bayar da horo ɓangaren matasa maza da mata da dogaro da kan nasu, inda suke da niyya da kuma gurin ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da gidauniyar nan ta haɗin kan 'yan ƙasa. Sa'adu Muhammad shine darakta mai kulawa da harkokin bayar da horo da tsare-tsare ɓangaren na FOFPA, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Bisa ga hanyoyin da ya kamata mu ɗauka mu duka mu gani yadda za mu yi ayyuka wanda za su amfanin 'yan ƙasar Nijar, wanda za su amfanin ƙasar mu gaba ɗaya, wanda za su samu mu ci gaba cikin wannan lokaci da muke yanzu na neman 'yancin mu. A yi bayani zuwa kala biyu. Na farin farko, President kin FSSP ta samu lokaci ta ƙara kwatanta muna abun da a FSSP aikin da suka nan suna yi. Mun canza bisa ga hulɗa da ya kamata mu gani wadda za mu yi tsakaninmu, za ta sawa mu gani menene muka iya yi tare, saboda dukkan bori guda da muke matsayi. Duwar Allah yi mu dai da su da mu duk muna son ne a samuwar za a yi ƙasa ta ci gaba. Mu muna haraka koyawa tsakaninmu da su, in mun ka samu muka haɗa juna, to insha Allah wannan abun za a ci maguri. Kira da zani shine na yadda wannan taro muka yi shi yau, insha Allah za mu ƙara haɗuwa zuwa gaba saboda mu ƙara tattauna duka bisa ga abun da ya kamata, matakin da ya kamata mu ɗauka saboda mu gani wannan hulɗa da muka san mu yaɗa tsakaninmu ya zamanto ta zamanto gaskiya kuma ta aihi abin alheri.
Hulɗa wadda za ta kulluwa tsakanin gidauniyar nan ta haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP da kuma tsarin nan na Projen ne na FOFPA za su taimaka ne akan gudanar da manya-manyan ayyuka na gandari ko.
Kuma noman shinkafa wanda magabatan ƙasar Nijar suka saka a gaba. An kammala wannan ganawa da ɗaukan hoto na barin tarihi.
To madalla, a yanzu haka dai asusun haɗin kai da ceton ƙasa wato FSSP na ci gaba da samun gudunmawa daga ɓangarori daban-daban wato na al'umma, dangane kuwa da kiran da hukumomin ƙasar nan suka yi. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, na cewa kowa ya kawo tashi gudunmawa.
Yau dai mun taho mu kawo gudunmuwanmu na quartier Yantala. Ba na hari ba ne. Mun yi niyya wata duka sai mu kawo abin da muka samu don mu abin da mu kawo taimakonmu. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mun kwanciyar hankali. Mun kawo jika 15 gudunmuwa da 'yan quartier sun ka ba mu, shine mun ka kawo mu da mai gari.
Chef de quartier kin Bani Zumbude. Yau na zo ne nan wurin kishin ƙasa. Don abu ai an ce na ƴan ƙasa na ko sai ƴan ƙasa. Shine ni zo kawo namu ɗan ƙoƙari wanda mutanen Bani Zumbude suka haɗo suka bani jikka 80, shi na ni zo in isar da su nan wanga wurin, insha Allahu.
To ga mun ka gudunmuwar mu yau ta miliyan 2, mu ne association ta ƙungiya masu sayar da kayan moto da vélo. Ga mu Allah ya kawo mu kana mun ka ta mu gudunmuwa bisa kan zancen ƙasar mu. Muna fata Ubangiji Allah sarkin sarauta, Allah mai kowa mai komi, Allah shi kama muna. Allah Ubangiji ƙasar mu, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sojan gana mu kuma muna masu addu'a, Ubangiji Allah haɗa hankulan su, Allah ya ba su galaba bisa kan wagga tahiya. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ba ƙasar mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Mun zo ne nan don mu kawo tamu gudunmuwa, ƙungiya ta soudeur na Kalley Plateau. Mun kawo tamu contribution 100 000, muka ce ga tamu contribution a sa cikin gidauniya.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, daga nan babban birnin Yamai za mu nufi da ku jihar Damagaram. Inda a yau ɗin ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Masalati Muhammad Sani ya jagoranci soma jarabawa ta neman takardar satifika na aikin hannu da ake koya ma matasa. Aikin hannu da motsa jiki da kuma al'adu. Hadiza Yakuba ta aiko man da rahoto a kai.
A fuskar santar na Damagaram, ɗalibai 127 ne suka fara jarabawa ta neman sartifika. Ɓangare na masu koyon fasa'o'i na sana'o'i na hannu da motsa jiki, sannan da ɓangare na al'adu, wanda daga ciki akwai ɗiya mata 59 da suka fito daga jihar Diffa, da suka hada da na wato jihar Damagaram, musamman ma departamentin Mirriah, Magarya da kuma da'irar birnin Damagaram. A lokacin da yake jagorantar ƙaddamarsa da soma ita wannan jarabawar, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masalati Muhammad Sani, kamar yadda ya saba, ya ja hankalin ɗaliban na su yi aiki cikin nutsuwa don samun sakamako na gari. Daga nashi waje, shugaban jury da ke kula da santar na Damagaram, Abdullahi Garba, ya ba da haske kan ita wannan jarabawar.
Faransai ne suka fara. Wannan jaraba kwana 3 zai ana jarabawa. Mai suka kare shi jury zai ci gaba da aiki sai sanda aka hiddo wanda ya samu da wanda bai samu ba. Muna fatan da duka su samu. Wallahi alhamdulillah, tunda muka zo kuma duk dai abin da ya kamata ya mu bako, vraiment gwamnan jiha ya yi muna. To in muka yi wannan, shi ministry yana biye sau da kafa bai kai ga wannan abin da muke nan bai. Yan culture a yi orientan su ina ka yanzu yana nan yana refresher. Wanga yar su ko na jeunesse sport ya za a yi tsakanin shi ne can sama su suka san irin lakwal wanda za su buɗe wanda yaran su ma za su ci gaba da karatunsu, amma ba kowa ake kai ba fa, sai wanda suka samu aka yi maki mai kyau wanda ya kamata, don ku shine ake kai wurin. Dukan matakai na tsaro da na kuma duka an ɗauka.
Bayyana muku da cewa gwamnan jihar Damagaram na tare da rakiyar wata babbar tawaga da ke kumshe da hukumomi na bariki da na gargajiya da kusoshi na ma'aikatu daban-daban.
Duka-duka a nan zan yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na shirya na gabatar, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.